A sirrin ya ƙahharu ya ƙahharu 12,000 domin wanda ya riƙe maka kuɗinka da zalunci. Ma'ana yana da yadda zai ya biya ka kuma ya ƙi ya biya ka, yana ta ja maka rai. To ka zo ka tumfare shi da ya ƙahharu ya ƙahharu 12,000, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai sa ya baka kuɗinka. Ƴan uwana almajirai kuma ku yi haƙuri da na fito da wannan sirrin, ni ma ban san dalili ba, haka kurum na ji cewan ya kamata a ba da shi ɗin. To Allah ya yafe mana. Shi wani mutumin azzalumi ne, ya karɓi kuɗi rimi-rimi kuma yana da yadda zai biya ya ƙi ya biya. To don haka zo ka biyo mu wannan bidiyon ka ji yadda za ka gudanar da aikin insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa matsalul ghani zulmun yuhillu irdahu aw kama qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taurin bashin mawadaci zalunci ne, ya halatta a ci mutuncinsa. Ma'ana ya halatta ka kama shi ka kai shi gurin hukuma. Tunda ya halatta kai wannan, ai kam ya halatta ka buga aikin ƙahariya ka addu'a Allah ya hana shi sakat sai ya biya maka bashi. Mun babi aula kenan. Kuma na dubi hadithin faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi da kuma wanda aka zalunta. Suka ce ah to ya Rasulullah alaihi wasallam, wannan dai wanda aka zalunta dama mun sani ya kamata a taimaka masa, to shi kuma mai zalunci ya za a mu taimake shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hana shi yayi zalunci. To da haka kamar wannan shine dalilin fito da wannan aikin, domin idan aka yi aikin ya biya ko da daɗin rai ko ba a daɗin rai ba, ai dai an taimake shi, domin an raba shi da haƙƙin da in ba a yafe mai ba idan ya je kiyama sai ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar shahidi ɗan aljanna ne wanda aka kashe shi a wajen yaƙi yana yi don ɗaukaka addinin Allah, yana mai gabata ba mai juya baya ba. Ya faɗi haka har ya faɗa haka amsa ya ba wa mai tambaya, sai ya kirawo shi ya ce masa sai dai bashi, sai dai bashi. Ya ce Jibrilu ya gaya min yanzu in ana bin sa bashi ko shahidi ne to sai an sauke wannan biyan bashin. Kun ga dai matsayin shahidi a musulunci. Saboda haka shi wannan hadisi ko wa'annan hadisai duka in muka haɗa su za su zama mana manufa wajen isar da shi wannan saƙo ga al'umma, domin 'yan uwa su amfana da karɓan haƙƙinsu a gurin wanda ya riƙe musu haƙƙinsu. Amma kada mu manta, wanda duk yake cikin rashi, wanda duk bai da shi, to ka a matsa masa. Idan ma ka yi to ka yi abin da ba daidai ba, domin shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi addu'a, rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza qada wa samhan idza iqtada, ko kama qala alaihi salam. Zalla ce Allah ya ji kan mutumin da yake mai sauƙi idan wato zai siya, zai siyar, idan da mai sauƙi idan zai siya, sannan mai sauƙi idan zai wato biya bashi, da kuma mai sauƙi wajen bin bashi. Ma'ana kai ka ba da bashi, in za ka bi ka karɓa kana sauƙaƙawa ba ka takura, kai kuma mai biyan ka zama mai sauƙi ba mai taurin bashi ba. Kai mai siyarwa ka zama mai sauƙi wajen siyarwa, kai mai saye ka kuma ka takure mai sayarwa ka sa shi lalle lalle ya siyar maka a yadda bai yi niyya ba, yadda zai za ka takure shi bai ci riba ba. Wannan duka shari'a ta yi kula da wannan. To da haka duba da waɗannan nassoshi na hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Muka ga dacewar a ba da wannan sirri. Kamar yadda kuka sani, al'amuran mu komai muna yin sa ne akan tsari kuma akan ilimi, gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu. Ba kasafai muka cika yin magana ba ba tare da mun ba da hujjoji wanda ya sa muka faɗi wannan al'amari ba. To da haka ita wannan ya ƙaharu ma'anarta ya mai tilastawa, ya mai tilastawa, ƙaharu ko ya mai rinjaye. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi subhanahu wa ta'ala. Ubangiji mai rinjaye ne saman bayinsa. Ya rinjaye su gaba ɗaya, abin da ya ga dama shi suke yi, tabaraka wa ta'ala. To da haka sai ka ɗafe wa sunan, sai ka ɗafe wa sunan, kai ta kai ƙara gurin Allah, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ga wani ya ci mun bashi na, yana da shi ya ƙi biya, ya Allah ka matsa shi ya biya mun. Ya Allah ka matsa shi ya biya mun, ya Allah ka matsa shi ya biya mun. Sai kai tai ya ƙaharin nan kai ta 12,000. In abin ya yi girma kuma kuɗin suna da yawa ko abin an daɗe har ma an bar zancen, to ka iya yi 12,000 ka maimaita kwana 12. Shi maimaita aiki ana yin sa ne don dacewa da ijaba. Don dacewa da ijaba. In ba a dace yau ba, gobe in an yi ƙarshe a dace da sa'an ijaba, ko jibi in an yi, shine ake maimaita. A dai yi so 12 a samu a dace da ijaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sadaka wannan gashi nan dai fa'ida ce irin wadda ba a fito da ita, saboda yawanci muhimma ce da almajiri in aka zo masa da magana irin wannan yakan samu alheri sosai. Don haka adana irin wannan sirrin ake. To yan uwa almajirai, ku min afuwa. Saboda haka yan uwa wanda yake da dama sai ta bugawa, Allah ya fito mar da haƙƙinsa. Don in yayi ya taimaki wanda yake bi, ya taimaki kansa kuma ya taimaki wanda yake bi, musamman in ba yafewa zai ba, ka aje kiyama ya je da haƙƙin mutane a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sauke mana nauyuka da suke kanmu wanda yake na Ubangiji da kuma nauyukan halitta, ya ba mu ikon saukewa. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.